إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja zan tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan tafsiri na 11 ne a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438 insha Allahu ta'ala. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da karantar ƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani yake ceton su, don hadisi ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Riwaya ta Ibn Khuzaima rahimahullah ya ce shafi'an li ashabihi. Ku karanta wannan ƙur'ani don zai zo gobe kiyama yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Gabanin isowa akwai akalla waɗanda suka same ni da buƙatan addu'a. Ɗaya mahaifiyarta tana jinya a wata ƙasa, ɗaya mahaifiyarsa tana jinya a Najeriya a wata state, ɗaya mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Mutane uku ne, kowa yana nema a yi addu'a wa mahaifiyarsa Allah ya ba ta lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa iyayensu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya sa zakkan jiki ne. Dukka cikin ku wanda ke da mara lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da lafiya wajen bauta masa. A shugaban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Muna kaskantar da kai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗora shi akan daidai. Allah ya kare shi daga sharrin shaidan. Allah ya masa baiwa da ƙara riƙo wajen amana. Allah ya masa baiwa wajen ƙara adalci. Allah ya ƙara masa tsoronsa a zuciyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa tausayin talakawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bashi da wayansa. Allah ya tallafa masa cikin amanar da ke hannunsa. A dukka wani musulmi ko ɗan Najeriya da ke da amana ta shugabanci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa, ya taimaka masa, kada ya bashi da wayansa. A duk wanda ke da amana, duk kankantan da ta al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon sauke ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu gaba ɗaya zuwa ga adalci da riƙon amana da tsoronsa da kuma tausayin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 83, muka yi abin da ake cewa kwanan jeji. Kun san kwanan jeji ko? Shine an bar inda aka fito ba a isa inda za a je ba. To in ana tafsiri ko ana rubutu a tsangaya, to sai a ce an yi kwanan jeji. Mutane ne suka yi karatun tsangaya a cikinku? Aran maka yi?
Aiki na yi.
Me ka ce?
Can muka yadda.
Aran ma ya ce shi ma can yi haddan Ƙur'ani. Bahaushe ya ce wa biri ya yi kama da mutum. Ba mamaki in mutum ya yi karatun tsangaya ya san me ake kira kwanan jeji. Yanzu ne yara suka saba da alifun, ba'un, ta'un, sa'un, amma da tsangaya duk aya 5 za a kira me?
Za a kira kumsa aya 10 a ce me kuri. Alu an baki wau zalba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara ha ƙarami ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara ha ƙarami min jaye nu'ara alu lamara ha ƙarami ya mi'ara alu lanjaye ha saɓe min jaye dallallan haƙuri raba guje. Allah ya taimake mu. In mutum ya yi karatun allo ya san duk waɗannan abubuwan zai tuna. Akwai tambayoyinku, bari mu duba wanda suka sawwaka da gaggawa ko. Assalamu alaikum malam. Malam, akwai wata addu'a ne da ake yi ta neman mafita daga damuwa da kunci? In akwai a taimaka mun da ita don Allah, ina da damuwoyi da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe ya yaye maka damuwar da kake ciki. Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana duka damuwa da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sa damuwarka da damuwar mu duka ya zama kafaran zunubanmu ne. Akwai hadith addu'o'i da ake a lokacin damuwa idan ya damu mutum yana cikin halin kunci da damuwa kala-kala sun kewaye shi, sunna ta karantar da shi wasu addu'o'i da ya dace ka haddace guda ɗaya ko guda biyu ka yawaita maimaita su. Akwai a cikin hadisin Imam Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2730, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya karantar da mu da cewa la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Zan maimaita: la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan addu'a muhimmiya ce wajen neman sauƙi na damuwa da ya damu mutum. Idan mai imani ya riƙe ta yana karanta, insha Allahu ta'ala dukkan damuwar da yake ciki muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa a cikin takaitaccen lokaci ko kuma lokacin da Allah ya ga shi ya fi dacewa da a yaye masa. Don ba dole zama takaitaccen lokacin shine alherin ka ba, akwai lokacin da Allah zai ga a ɗan ƙara ma kaɗan shine alheri. To kullum mumini lokacin Allah ya fi lokacinsa a komai da komai. So da haka wannan addu'a ce muhimmiya da Imam Annawawi rahmatullahi alai ya ce hadha hadithun jalilun, da ya kawo hadisin yana sharhan Sahihu Muslim, ya ce wannan hadisi ne mai girma, yambage al-ightina'u bihi, wajibi ne musulmai ya zama mun yi riko da shi mun more shi, wal ikthar indal karb, da kuma yawaita karanta wannan a lokacin da ake cikin damuwa ko bakin ciki ko wani kunci na rayuwa, wani abu da ya kuntata, ya ce to yana da muhimmanci a yawaita karantawa. Mutum ya riƙe, yana zaune a falo yana yi, yana tafiya yana yi, yana zuwa masallaci yana yi, yana tafiya kasuwa yana yi, yana tafiya wajen aikinsa yana yi, ya dage da karanta ta. Imam At-Tabari rahmatullahi alai, Abu Ja'far ya kira wannan da cewa kana salaf yad'una bihi, magabatan mu su ne sahabbai, tabi'ai da atba'ut tabi'in, Allah ya kara musu yadda ya musu rahama, ya ce suna yawan addu'a da ita suna cikin kunci na rayuwa da damuwa, ba sa sakewa, suna damuwa da ita. Yace wa yusammuna du'a al-karb, suna kiranta addu'a ce ta me, ta yaye damuwa ko kuncin rayuwa. Haka magabata suke gaya mata. To da haka yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari duk lokacin da kake da kunci ka yi ta yinta. La ilaha illallah rabbul arshil, la ilaha illallah azimul halim, ba abun bauta da gaskiya sai Allah wanda yake maɗaukaki ma'abocin haƙuri iyaka. La ilaha illallah rabbul arshil azim, ba abun bauta da gaskiya sai Allah wanda yake mahaliccin al'arshi mai girma. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi, ba abun bauta da gaskiya sai Allah shine mahaliccin sammai da kasai. Wa rabbul arshil karim, shine mahaliccin al'arshi wanda yake mai daraja. Wannan addu'a tana da muhimmanci a lokacin damuwa ko kunci na rayuwa a yawaita karanta ta. Baya ga wannan akwai hadisi na Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 590 da shi ma ya kawo wata addu'a. Haka Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya kawo ta a cikin hadisi na 27,898, da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya karantar da mu wata addu'a da mu yawaita faɗanta idan muna da damuwa kunci, shine Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ani kulla la ilaha illa ant. Shine Allahumma ya Allah rahmataka arju, Rahamarka nake bege, nake roƙo, nake fata ya Allah. Baya ga wannan sai ka ce fala takilni ila nafsi tarfata ayn, ya Allah kar ka banni da wayona ko da kwatankwacin kyafta ido ne. Kana ga maganar karama ne, wallahi idan Allah ya bar mu da wayanmu na kyafta ido mun shiga uku. Kwatankwacin shine sakan ɗaya ko sakan ɗaya Allah ya ce ba ruwansa da kai, wallahi mutum ya tashi a aiki. Sakan ɗin sai ya gan shi ɗan ƙarami ne, a nan sai ya gane ashe sakan ɗin ma shekara 100 ne. Don daga Allah ya ɗauke kulawarsa a kanka ta sakan ɗaya don ka fusatar da shi, to mutum ya shiga uku. Shi sa ya ce fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Annabi ya ce ya Allah kar ka banni da wayona na kwatankwacin kyaftawan ido, Allah kar ka banni da shi. Yanzu ran da Allah ya barka da wayanka na wuni ɗaya kuma fa, in dai annabin sai ya ce kada a bar shi da wayansa na kyaftawan ido, ran da Allah ya barka da wayanka na awa 24 ya za ka yi? Yanzu baka iya gane cewa ka shiga ban ɗaki ka yi bayan gida ma rahama ce ta Allah? Ko ka manta ne? Ka tsuguna sai ka yi, ka manta rahama ne? Duk waɗannan muna manta da su. Idan fa Allah ya tashi nuna maka ƙasƙancinka ko ƙasƙanci na ko nasa, sauro ko ƙuda ƙaddara sai ya shiga hancinka, duk duniya nan ba za ka ji daɗinta ba, duk girmanta kuma duk girman gidanka, duk yadda kake cikin ni'ima, ƙuda ya shiga hanci kaddara ya shiga ya ƙi fitowa, ya za ka yi? Ka dai duba wata halitta ce karama. Shi yasa annabi ya ce fala takilni ila nafsi tarfata ayn, ya Allah kar ka banni da wayona ko da kwatankwacin kyaftawan ido. Wa aslihi li sha'ani kulla, ya Allah ka gyara min al'amari na gaba ɗayansa. La ilaha illa anta, babu abin mota da gaskiya sai kai. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslihi li sha'ani kulla la ilaha illa ant. Wannan addu'a ita ma muhimmiya ce. Duk time da kake da wani kunci a gidanka ne, tsakaninka da iyalinka ne, a wurin sana'arka ne, a rayuwarka ne, a cikin tattalin arzikinka ne, a kan bashi da ake binka ne, wani abu da yake kuntata maka, ka riƙa jin numfashinka kamar babu daɗi saboda kuncin rayuwa, ka riƙe wannan addu'a, kana faɗanta, kana bin ma'anarta, kana risnar da kanka, kana kaskantar da kanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Cikin taimakon Allah idan kai da yaƙini za ka ga aiki da gamawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kada ya bar mu da wayanmu, ya kuma cire mu a cikin kunci gaba ɗayansa. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam ilimi mai amfani, amin. Malam, ya halatta na biya zakkan shekara 2 kafin shekarun su zo don na taimaka mabukata? Shi ake cewa ta'ajiluz zakka. Sheikhul Islam rahmatullahi alai cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 25 shafi na 85 ya ce magana mafi inganci na malamai ya halatta a yi ta'ajiluz zakka. Wannan shine fahimtar Shafi'iyya, shine fahimtar Hanabila, shine fahimtar Hanbaliya. Duka malaman sun yi tarayya akan cewa idan buƙata ta tsananta ya halatta. Yace ya juzu ta'ajiluz zaka, wa amma ta'ajiluz zaka, amma gaggauta zakka ya ce qabla wujubiha gabaninta halal ne a wurin malamai, amma indal haja shadida, lokacin da buƙata ta tsananta. Shine kayi zakkar bana, kaddara a ce kayi ta a Sha'aban ko a Ramadana, sai wata buƙata ta al'umma ta taso mai girma wanda kuma babu hanyar magance sai wannan. Misali a ce akwai 'yan gudun hijira, ana neman abincin da za su ci ko magani ake nema musu, wani abu na damuwarsu za a yi, sai aka ce to ga buƙata kuma ba za ka iya ɗauka ka ba da taimako ba, ya halatta ka ba da zakka shekara 2, amma za ka yi mai kirdado ne ka kwatanta nawa zai kasance shekara 2. Misali muƙaddara a ce Allah subhanahu wata'ala ya yi ka kana da dukiya ta kai naira miliyan 40. Zakka daman ana ba da kashi 1 cikin 40 ne, ko kuma 2.5 a cikin 100. Duk wanda kai za ka ga sakamakon ɗaya ne, wato 2.5% ko 1 over 40, duk wanda kai ɗaya ne. To ya halatta sai ka ce Allah maka baiwa da miliyan 40, zakkanta nawa kenan? Miliyan 1. Idan za a cire na shekara 2 ya zama nawa? Zai kai kusan miliyan 2, amma ba zai kai 2 ba. In ka cire ta farko shekara ɗaya ta zama 39 miliyan, to sai ka ƙara cire zakkan miliyan 39, sai ka samu wajen ko 900 misali, to sai ka cire 1.9 miliyan, sai ka ce na shekara 2 kirdado sai ka bayar. A lokacin sai a riƙa taimaka waɗanda suke mabukata 'yan gudun hijira. Amma lokacin da kuma ka kai shekara ɗaya ka cika ta farko, sai ka yi waiwaye adon tafiya, sai ka ga dukiyar nan taka ta ƙaru ne ko ta ragu. Kaddara ta kai miliyan 50, to yanzu zakkan miliyan 50 ne, to ƙarin miliyan 10 da ka samu kuma akwai zakka a kanta, To sai ka yi balancing, sai ka cire na abin da ya karu. To kaddara kuma raguwa ya yi, za ka je IDP ka ce a biya ka ne? To nan kuma ka yi sadaka a magana mafi inganci. Saboda daman ka'ida idan muka yi wannan mun yi da manufar taimako ne. Idan ya duke ta karu, ai haƙƙin Allah ne, ba za a yi musu da kai ba, Allah ya baka. Inda Allah ya ga dama, kai da kake ba da zakka sai ya mai da kai kai ne mai cin zakka. Kuma kullum fa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Manzo Allah ya ce hannu da ke sama yafi na ƙasa, mai bayarwa yafi mai karɓa. Duk yadda ranka ya ɓaci, talaka sun dame ka da abun buɗe baki da shinkafa da kunu da gero, wallahi ka gode Allah. In Allah ga dama a cikin minti ɗaya sai mai da kai ɗin kai ne su, su ɗin su ne kai. To shikenan ta zama da sauƙi. Shi wanda ya zo wajenka da buƙatar ka taimake shi da abinci bai faki ya zama kai ɗin ba, kuma ba ka fi shi ƙarfi ko ilimi ko wayo ko kyan fata ba ne Allah ya baka ya hana shi, duka dan ya jarrabe ku ne. To sai ka ɗauka mai sauƙi ne. Kullum idan talaka ya matsa maka, ka yi haƙuri, ka tuna wannan a rayuwarka. In Allah ga dama fa zai mai da kai kai ne shi, shi ne kai. Kai za ka riƙa zuwa ƙofar gidan mutane kana tsayawa kana cewa da Allah taimake ka da naira 1,000, kuma 1,000n ta hakika kake gani, kuma aka baka yadda sai ka ji kamar ranar an gafarta maka. Haka kake ji kamar ranar Allah ya yafe maka komai, ka samu 1,000. Kai kuma da ka cire ka bashi, mai yiwa ba ta taka kara ta karya ba. To ka gode Allah subhanahu wataala akan wannan. So da haka sai ka yi bal, sai ka zauna ka sake lissafi bayan shekara ɗaya, sai ka tabbatar da abin da ka cire bai gaza abin da ya dace ba. A shekara ta biyu ma ta zo sai ka sake yin wannan. Haka malamai suka faɗa ake yi. In muka duba cikin fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, juz'i na 9, shafi 422, suka ce ya halatta a yi ta'ajilin zakka na shekara ɗaya ko kuma suka ce shekara 2, idza qatadatil maslaha lidhalika, idan aka ga akwai wata maslaha ta ayi wannan din da gaggawa. A cikin me suka ce? Wa ita'ul fuqara wal masakin, don ayi gaggawan ba da zakkar ga fakirai da miskinai. To ya halatta ka ba da zakka gabanin ma a shiga cikin shekara din. Ba a so ka cika shekara ba ka yi zakka ba, amma in dai gaggauta ne yana halatta. Mafhum? Haka kuma Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala cikin Majmu'ul Fatawa ta sa juz'i na 18 shafi 328 shi ma ya ƙara tabbatar da cewa ya halatta a yi ta'ajilul zakka, amma ya ce kar a yi na sama da shekara ɗaya ko biyu. So da haka a fahimtar sa na shekara 3 bai dace ba. Duk gaggawan da zaka yi to ka cire na shekara 2, kuma ka kiyaye lissafi. In shekarar ta zo ka ƙara duba dukiyar ka ga me ya karu a kai. In akwai sauran raguwar zakka ko da naira 1,000 ne, sai ka yi ƙoƙari ka ga ka ba da ita insha Allah ta'ala dan a kuɓuta gobe kiyama. A waɗannan malamai suka ce ana ta'ajilin zakka idan akwai buƙata ta gaggawa na kaman ana cikin shekarar yunwa, shine kaman shekarar ramad da ake fada, shekarar yunwa da aka yi zamanin sahabbai, wanda yunwa ne iyaka mutum ya ga abincin ma aiki ne a rayuwarsa, ya ga abinci da ido sai wanda da wanda ke gani. To ana cikin yunwa yanzu, irin IDPs da muke da su, bukatunsu ya kai a yi ta'ajilin zakka. Ga wanda ke da iko ya kai ya yi ta'ajilin zakka. Ka je ka ga mutane ba su da wajen kwana, ba su da wajen cin abinci, ba su da komai. Yaro ya shekaransa 3 a jeji yake kwana. Kai ka san ai ko psychologically in ba taimakon Allah ba dole ya samu damuwa. A shekarun da yake son kulawa ta iyaye, amma a jeji yake kwana cikin bishiya, bai ga wutar lantarki, bai ga komai, haka yake rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen irin waɗannan jarraba a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A ran ma ba laifi ka maimaita aya ta 83 da muka fassara rabinta, sai mu yi waiwaye a zan tafiya kawai sai mu ci gaba insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idh akhadna, a lokacin da muka riƙi mithaqa bani Isra'ila, alƙawarin banu Isra'ila shine na farko, la ta'buduna illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kadaita Allah a cikin ibada shine hikimar aiko manzanni gaba ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta yi tun farkon musulunci. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wannan ita ce kalma asali da Allah yake aiko annabawa da manzanni don su kiraye mu zuwa gare ta, shine a rusa bautan komai da komai, a tabbatar da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon kaɗaita shi a cikin ibada. Na'am. Wa bil walidaini ihsana, mun yi sharha mai tsawo akan waɗannan duka jiya. Iyaye a kyautata musu, wajibi ne a kyautata wa baba da babanka, ko ummanka da abbanka, ko hajiyanka da alhajinka, waɗanda suke iyaye suka haife ka, kowane suna kake kiransu da shi, ihsanan kyautata musu wajibi ne. Wato wajibin a Hausance abin da Bahaushe ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai, in taƙi ta sha matsa. Haka za ka ɗauki kanka, dolanka ne sai ka yi, babu wani sauƙi. Ko da kwa iyaye suna bautawa rana ne da wata, ba Allah suke bauta ba, sai an kyautata musu. Ba za ka yi ibadar su ba, ba za ka yi tarayya ba, ba za ka goyi bayan su akan ibadar ba, ba za ka musu karan cewa abin da suke mai kyau ba ne. Dole ka gaya musu sabon Allah ne. Amma idan ya zo ciyarwa dole ka yi, tufatarwa dole ka yi, wajen zama dole ka yi, magani dole ka yi. Kuma in ka zo magana sai ka yi da mutuntawa, dole sai ka ce a'a ummina, a'a abbana, a'a kaza, dole sai ka kira su da mutunta. Kar ka ce ai babanka ba musulmi ba ne, tunda haka ne kawai zaka kiransa da sunansa tsirara, kana Solomon kaza kaza. Wannan ba za ka yi wannan ba, bai halatta ba. Sai dai ka yi me? Sai dai ka kira shi da sunan babana, ba za ka masa ba. In sunansa Garba ne, ba za ka ce Garba, ba za ka yi wannan ba. Sai dai ka ce me? Sai dai ka ce babana. Kar ka ɗauka wai don an raba addini za a walakanta uba. Ko da addini daban ne, dole sai ka girmama shi. Mahaifiya ko an raba addini dole sai ka girmama ta. Kuma a wurin magana ɗin sai ka kyautata. Kyautatawan akwai da dukiyarka, akwai da zumuncinka, akwai da maganganunka, akwai da kulawarka. Mutane kala akwai da aka ce ihsanan, kyautatawa. Akwai kyautatawa, me kishiyarsa? Kyautatawa me kishiyarsa? Muzantawa. To da kyautatawa da muzanta akwai na uku, shine ba kyautatawa ba, ba muzantawa ba. So da muzantawa da zama babu kyautata babu muzanta a cikin haƙƙin iyaye muzantawa ne. Ka ce ni ba zan taimake ku ko ba zan cutar da ku ba, to a haƙƙin iyaye ka muzanta musu. To wannan ma malamai suka ce sunansa muzantawa. Shine Qur'ani ya ce ihsanan, kyautatawa, wa dhil qurba, da makusanta, wanda yafi kowa kusanci da kai da jini yafi haƙƙi a kanka. Ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya haƙƙinsa yafi haƙƙin ɗansa a kanka. Yarka uwa ɗaya uba ɗaya haƙƙinta yafi haƙƙin ɗanta a kanka, saboda ita ce mafi kusanci, sai an yi ta tukunna aka samu ɗan ya fito a jikinta. To shi kuma ɗan nata haƙƙinsa ya fi na ɗansa. Haka haƙƙin baffanka ya fi na ɗansa, kawunka haƙƙinsa ya fi na ɗan, haƙƙin ɗansa ya fi kuma na ɗan ɗan nasa. To wanda ya fi kusanci da kai haƙƙin ya fi girma. In za ka sadar da zumunci na ziyara da dukiyarka, da kunun Ramadana, kunun azumi da shugan azumi da ɗan abincin azumi, na kusa da suke da buƙata da kai sun fi haƙƙi gabanin na nesa. Sai ka ba wa baffanka idan ya saura iya buƙata, sai ka ba wa ɗan baffanka. Amma ba za ka kinkima ka kai buhun shinkafa wa ɗan baffanka, baffan fa ka ce to ai na riga na ba wa Muhammadu, a bai yi ba, ai Muhammadu ɗansa ne. Sai ka ba wa baban, shi sai ba Muhammadu kwano biyu ko uku a ciki. Shine wa dhil qurba, dhil qurba mafi kusanci kenan. Mafhum? Wal yatama, da marayu. Manyan mutane a musulunci su ne marayu. In kana jin VIP a musulunci su ne marayu, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu a kula da su. Ka duba daga suratul A'la, sabbi, zuwa minal jinnati wan nas, ayoyin da Allah ya magana akan marayu kadai sun ishe ka wa'azi. Kawai yadda aka yi ta magana akan maraya daga wurin ya ishe kawai ka ɗauki Ƙur'ani. In mun tashi ba zan kira ma ayar ba, don Allah ka karanta daga sabbi isma rabbikal a'la zuwa minal jinnati wan nas, ka duba kalmar yatiman ko yatama ko abin da ya kama da wannan, ka nutsu ka gani. A izu ɗaya Za ka san lalle marayu manyan mutane ne. Ba kira haƙƙin Alhaji wani ba, ba kira haƙƙin akar makalla malama ba, kira haƙƙin aran ma wani ba, ba kira haƙƙin shugaba wani ayoyin ba, amma daga Suratul A'la zuwa Minal Jinnati wan Nasi za ka fahimci a lalle marayu manyan mutane ne a wurin Allah Subhanahu wataala. Ashe kenan wanda Allah ya damu da harkarsa, dole mu ma mu yi me? Dole mu damu da harkarsa. Dole a taimaki marayu, a ciyar da su abinci, a tufatar da su. Idan babansu ya rasu, ya dace zama a masallatanmu akwai tsari, a anguwanninmu akwai tsari ne da za mu riƙa taimakawa tsakanin abokanai da muna da team. Mu abokanai ne, mun kai 30, 40, 50, muna mu'amala. Wane ya rasu, da gaggawa sai mu yi meeting, ya za mu ɗauki nauyin 'ya'yansa? Kowa a cikin mu nawa zai ba da gudumawa? A'a, mu riƙa yi wata wata ne, shekara shekara ne, shekara shekara kowa ya kawo 50,000, wata wata kowa kawo 5,000 ko 10. Wani kai za ka riƙa tara, a buɗe akawun, za mu riƙa ba da kuɗin a riƙa biya musu bukatunsu. In aka samu mutum ɗaya tsayayye ya tsaya kai, sai ga iya tunatar da ku ana yi. Akwai da dama da suka rasu a cikin aminai da haka aka riƙe su. Akwai amininmu da ya rasu, meeting kawai aka yi da gaggawa cikin abokanai, aka ce ba ma shawari, kowa ga kuɗin da aka yanka masa, kowa ya kawo, aka ba da kuɗin. Gayyata na gaba da aka mana shine 'ya'yansa duka sun haddace Qur'ani. Muka je muka yi taro, gaba ɗaya sun haddace Qur'ani, wani yayi hadda, wani yayi hadda. Yasa da ta kiran daga baya shine ta yi applying za ta yi medicine a jami'a, sai a yi ƙoƙari a gaya za ta tafi makaranta. Amma maraya ya bar su, kuma a ciki ba wanda ya ɗauki wai abin da ya ba da guduma na kirki ne. So dole zo muna da tsari. Mutum ɗaya zai gajiya, ba mu tunawa da su a ɗaiɗai kun kanmu, sai ka yi haƙuri ka tuna da su a lokacin sallan azumi ko layya. Amma akwai tsari da za a tunatar da ku, baka san ma shi ka ba da wannan ba. Duk wanda ya ƙara da su a cikin ku, sai shi ma ya shiga cikin lissafin, baka san ko kai ne gawar fara bayan nan. To duk abin da muka sunnanta na alkhairi zai iya amfanar da mu, zai iya amfanar da 'ya'yanmu, zai iya amfanar da 'ya'yan wasu. In ya amfanar ɗan abokinka, ɗan ka ya amfanar. Kuma aikin musulunci ba ma za mu yi ne wai don mu mu amfana ba. Idan ɗan uwanmu ya amfana, marayu suka amfana, ai mun amfana. So dole zama akwai irin waɗannan tsari tsakani a ma'aikata ne. Eh, wane mun tashi da shi ya kai mataki kaza, deputy director, assistant director, ya rasu ya kai kaza. To mu yi tsari tsakaninmu, me za mu iya taimakawa, mu ga me za mu iya ba da guduma. 100,000 kowa ya ɗauki nauyi zai bayar a shekara ɗaya, 50,000 50,000, 20,000 20,000, ko wane 100,000 aka ɗora maka, wane 50,000, wane 20,000, gwargwadon da za a iya. Wane kai za ka yi, in kuɗin na da yawa ana iya investing ɗin sama. To sai ga abin da ba kwa tsammani Allah ya sawwaƙe muku. Amma matsalar mu shine zama kara zube, babu tsari. Amma in aka yi tsarin, sai ga abin bai da wahala. Kai da kake ba da kuɗin baka ma ji a jikinka ba, kuma kawai tunatar da kai aka yi, kawai ka yi transfer online ko ka cire ka ce wani samu su account, shikenan. Ba ka da wani tunanin yaya tsarin makarantar su yake. A cikin ku akwai mafi kusanci da su, suna bin makaranta, suna ga performance su. Al'amari ne mai sauƙi. Dole zo muna da tsari. Wal masakin, da miskinai. Dole mu riƙa taimaka miskini. Mun yi bayani mai tsawo akan masakin da kuma alfuqara. Taimakon su wajibi ne akan musulmai. Taimako na farko, ba su haƙƙin Allah na zakka. Taimako na biyu, bukatunsu na gaggawa, a riƙa taimaka musu. Duk da a yanzu matsalar da muke ciki shine ka ba iya gane miskinin gaskiyan ma ya zama iya da wahala, saboda maroƙa sun yi yawa, da wanda ya dace a yayi da wanda bai dace yayi ba, kowa yana yi, har ka gagara gane wane ne na gaskiya. Wani yana so ya taimaka, amma ya gagara gane shin tabbas haka ne matsalar, saboda mutane a yau dan duniya za su iya yin kowace ƙarya don su karɓi kuɗinka. Kai iya binciken da za ka iya yi, ka taimaka. In ma ya tabbata ƙarya ne, Allah ba zai haramta maka ladanka ba. Abin da aka yi don Allah baya faɗuwa ƙasa banza. Jiya nan muka tsaya, ci gaba yau insha Allah ta'ala. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya mutane magana mai kyau, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, thumma tawallaitum, sai kuka juya da baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku, wa antum, alhali su, mu'riduna, suna masu bijirewa. Wa qulu lin nasi, ku gaya wa mutane, husnan, magana mai kyau. A wata ƙira'a wa qulu lin nasi hasanan, ku gaya wa mutane mai kyau. Kace husnan ala wadani fu'ulan, hasanan ala wadani fa'alan. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Magana mai kyau tana kasuwa kashi biyu da ake so mu gaya mutane. Na farko shine duk wanda ya gaya maka mai kyau, a matsayinka na musulmi da ke da koyi da musulunci, kake kuma fatan ka zama muhsini, to ka yi ƙoƙari ka gaya masa magana mai kyau da tafi wanda ya gaya maka. Mafi sauƙi in ya zo maka sallama ya ce assalamu alaikum, ladansa 10. In za ka ba shi amsa, mafi kankanta ka ce wa alaikumus salam, sai ka ƙara wa rahmatullah.
Wa rahmatullah da ka ƙara, ka masa ihsani fiye da wanda ya maka, ladanka 20. Idan ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Idan za ka gaya mar mai kyau sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. Shine wa qulu nasi husna. Shi musulmi na kware duk alherin da aka marfatan sa ya ƙara fiye da wanda aka masa. Kaddara shi da ya fara daga farko sanda ya je har bango, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan kada sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka masa murmushi, shi ma husnan ne. Annabi ya ce at-tabassum fi wajhi akika sadaka, ka yi murmushi wa fiskan dan uwanka musulmi ladan sadaka kake da shi. To ka'ida duk wanda ya gaya maka mai kyau, gaya masa mai kyau fiye da wannan. Shine wa qulu lin nasi husna. In za ku yi mutane magana, ku musu magana mai kyau. Na biyu a musulunci, saboda kyautata musulunci, wanda ya muzanta maka ma sunna ne ka kyautata masa. Shi yasa Qur'ani ya mana wasiya da wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin azim. Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama daidai. In aka yi sharri ka riƙa tunkuɗa sharri da alheri. Wanda ka gaya masa alheri ya gaya maka sharri, to ka saka sharri da alheri. Musulmi bai saka sharri da sharri. Darasinsa na farko shine saka alheri da alheri. Bai saka sharri da sharri sai inda abu ya gagara. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Amma ka'ida ka saka alheri ne da alheri, ka kuma saka sharri da alheri, ka kuma saka mummuna da mai kyawu. Annabi Isa alaihi salam ya jiya wasu mutane wa'azi a zamaninsa, yana tafiya yana kammala wa'azi sai ya ce kaffara Allahu amwalakum, Allah subhanahu wata'ala ya kare muku dukiyoyinku. Sai suka ce la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Sai ya ce zadakumullahu ilman, Allah ya muku ƙarin ilimi. Suka ce qatalaka Allahu, Allah ya tsine maka. Aka ce Annabi Isa, mutane suna zagi suna sharri, kana musu addu'a. Ya ce kowane ɗan adam iya kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su sharri da tsiya da ƙazafi da ɓatanci suka iya suke bani, ni kuma ban iya ba, alheri Allah ya bani. Tunda suna da rumbun tsiya, ni rumbun alheri, sai su bani daga rumbun tsiya, ni sai in buɗe rumbun alheri na ba su. Ba ƙa'ida ba ne kai da addini ya koya maka alheri don wani ya yi sharri sai ka ci bashin sharri don ka saka sharri. Sharri ba naka ba ne. Duk yadda ya sharri kai saka da alheri. Shine wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hi ahsan. Ba aikinka ba ne saka sharri da sharri. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin manya-manyan magabatanmu, iya tafiya da karansa. Wani bai huda iya tafiya da kare, sai suka ci karo. Sai kalli gemun Ibrahim bin Adham, ya tsaye da sunna ta gemu, ya gyara gemun sai yana kyau. Sai bai hudan ya kalle sai ya ce Ibrahim, sai ya ce na'am. Sai ya ce da bindin kare na da gemun kan nan kan wanne fi daraja ne? Kaga yanzu ka samu aran ma ko aka rama kalla sai a shiga damuwa. Amma da ya ga Ibrahim bin Adham sai kalli bindin kare sai fashe da kuka, ya fiye farin sai ce na tuna wutar lahira ne. Ya ce idan na bi Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kai ni aljanna dalilin biyayya, gemu ya shiga aljanna dalilin shiga aljanna ya fi bindin kare. Idan na sabi Allah a duniya ya kai ni wuta, kare dabba ne bai zuwa wuta, shafe su ake a lahira, sai na shiga wuta, to babu kokonto bindin karen ya fi gemu na daraja. Ya ta'allaka da ina Allah ya kai ni. Shine wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya karantar da wani addini sai ya masa sharri. Sai Imamu Ahmad ya yi shiru sai ya ce masa salaman. Sai wasu ka ce haba Imamu Ahmad, karama mana. Sai ya ce idan na yi magana mai muni gare shi fa ainal Qur'an idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan wani ya jahilci addini ya yi magana kai sai ka ce salaman, shikenan ya wuce. Bahaushe ya ce wai mai abun faɗa baya faɗa. Shi wanda bai da abin da zai faɗa ne zai faɗa, amma wanda ke da abun faɗa baya faɗa. Amma wanda abun faɗa ya ƙare to zai faɗa. Shi yasa kai da kake da aya 6,666, yaushe ka gama da su bare kai faɗa? Baka da lokaci, aiki ne gaba gare ka. Yanzu fa ba mu kai aya ta 100 ba, a nan gaba muna da aya 6,000 da ɗari nawa da 500 da yan kai. To kaga akwai abun faɗa da yawa. To ya sai kai ta tultulo ayoyin Qur'ani kana fassarawa. Shine wa qulu lin nasi husna.
Allah ya ce, Annabi ya ce, ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta. Menene fatan? Fatan ka al'umma shine su shiryu. Mafhum? Tayyib. Wa aqimus salata, sannan ayi me? Ku tsaye da sallah. Ku tsaye da sallah. Wa aqimu shi ma fi'ilul amr ne. Ku tsaye da ita sallah. Ita sallah ba cewa ake wato sallu ba ko kuma sallu, sai aka ce wa aqimu as-salata, ku tsaye da ita. Don haka kenan sai an yi ta akan lokacinta, sai an cika sharuɗan sallah, sai rukunan sallah sun haɗu. Musulmai yan kaɗan su za su iya maka bayanin cikakkiyar sallah yadda take. Shine sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Shi yasa sahabbai suka kai makura wajen kula da yadda yake sallah, suna ruwaito mana hadisai don mu koyi sallarsa. In karatu yake a zahar a ɓoye, sai sun kasa kunne suna kula da gemunsa su ga wace sura yake karantawa. Har sahabi ya ce ya karanta sura kaza a zahar, ya ka gane? Ya ce bitirabi lihiyatihi, ina kula da kadawan gemunsa na gane surar da yake yi. Saboda mai wai don su ga ya yake yin sallah din. Duk abin da ya da yatsarsa sai an leƙa an gano, ba wai leƙawa don tsegumi ba, sahabbai ba sa tsegumi, don su samu ilimi su yi koyi da shi kuma su karantar da 'yan baya. Shine wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Sallah tsaye da ita ake yi, a kiyaye lokacinta, a koyi sallah irin tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Duk Qur'ani babu inda Allah ya kira sifofin bayin ƙwarai bai kira sallah ba. Ai mun ga farkon Bakara a babu misali, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yuqimuna salata. In ka je suratul mu'minun ce qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Can gaba ya ce me? Walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al firdausa. In ka dawo baya suratul Anfal ya ce me? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata. Duba farkon Luqman, duba farkon suratul Namli, duk inda za a yi maganan imani sai an kira sallah. In ka dawo Furqan, sallan nafila ma sanda aka kira wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, sai ce me? Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sallan nafila, wato hatta nafila sai an kira ta. Shi yasa sallah babban al'amari ne a cikin addinin musulunci. Inna ahamma amri indakum as-salah. Babban al'amari a musulunci shine sallah. Sallah ginshiki ne. Dole mu koyar da sunna ta karantar da sallah, kar mu riƙa yin sallan al'ada. Sallah idan muka zo kuma mu nutsu a cikinta, kana nutsuwa ne gaba ɗaya, baka tunanin komai sai Allah. Akwai magabacin da cutar kakkare yake a yatsarsa, aka ce in yana bacci ana so a zo a yanke yatsar don ya ƙi yadda a yanke. Aka ga iyalinsa da ce ba zai iya yiwuwa yana bacci a yanke yatsarsa bai ji ba, saboda baccinsa bai da nauyi. A yaushe za a yanke yatsar bai sani ba, ta ce sai ya tsaya yana sallah. Ya zo ya tsaya ya kabbara sallah ya fara sallah, aka zo aka kama yatsar aka yanke bai ji ba. Sanda ya idar da sallah sai ya tambaya ce ina yatsa ta? Bai sani ba sanda aka yi. Ya yi sallar ka? Kawai kyankyaso ya shiga wandonka ko rigarka a cikin sallah za ka yi. Shi yasa nutsuwa a sallah babban al'amari ne, babban a tsaye da sallah babban al'amari ne. Mutane suna buƙata a tsaye da su koya mana fa sallah ne yadda ake koyan tuka mota ko jirgin sama. Wallahi koyan sallah tuka ta bai gaza haka ba. In dai za ka yi sallah bai gaza yadda za a samu driver a riƙa koya maka riƙe steering nan, yi nan, ka riƙe da ƙarfi a ce a dan sake kaɗan kaɗan. To haka ya dace a tsaye mutane a koya musu sallah. Ka yi rukuyi a gani a ce bai yi ba, gyara, a zo a daki bayan ka a ce daidaita shi. Haka ake koya mutane sallah. Amma yanzu yawanci sallan al'ada ake yi. Ababe da yawa suna bada sallah ba a sani ba. Koyan sallah dace ka koya yadda za a zauna ana koyan tukin jirgi, saboda in ka tashi rikici ya faru, mai faru an halaka. To ai halaka ta duniya mai sauƙi ne, halakar lahira ita ce fitina. Kuma in sallah ta lalace lahira an yi asararta. Ibn al-Qayyim rahimahullah ce yake asarar lokaci illarsa yafi asarar rai, gara ka mutu da kai asarar lokaci. Yace me? Yace saboda lokacin abubuwan da ake yi da shi. Don haka mu tsaye da sallah. Wa atu zakka, ku ba da zakka. Ba da zakka wajibi ne. Qur'ani ya gaya mana khudh min amwalihim Sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Anan khudh min amwalihim fi'il al-amr ne. Da wannan malamai sun tabbatar da ba da zakka wajibi ne. Waɗanda za a ba wa Qur'ani ya kira su innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Zakka haƙƙin Allah subhanahu wataala a riƙa kiyaye shi, a yi lissafin dukiya, a cire haƙƙin Allah a bayar. Akwai alkhairan zakka da yawa. Duk mai cire zakka Allah yana kare dukiyarsa daga fitintunu. Ba zai hana Allah ya jarabe shi wani lokaci ba, amma Allah yakan yi kariya ta musamman. Ko da jaraba ta zo, Allah zai rubanya masa daga baya. Na biyu, zakka muna iya ce masa divine poverty eradication program ne. Wato duk wani tsarin poverty eradication bayan zakka ne. Kawai yanzu ka zauna, duk mai dukiya musulmi a Najeriya cire zakkarsa, a cire kashi 1 cikin 40, kaga yadda za a yaƙi talauci. Sai an wayi gari talaucin gudu yake a ƙasar. Ai babu wani hanyar yaƙan talauci divine one kamar zakka. Kowa ya cire 1 over 40 ya bayar, kaga al'amarin. Don haka Allah ya ce a ba da zakka. Sai ya ce thumma tawallaitum, sai kuka juya da baya. Tawalla shine an ce kalli gaba, sai ka juya bayanka, sai ana ga bayanka. Abin da ya ce kalla, sai ka juya masa baya, to shine tawalla. So thumma tawallaitum, wato bayan lokaci da Allah ya umarci Banu Isra'ila da wannan ayyuka wanda mu ma an umarce mu da su, sai kuka juya da baya ku Banu Isra'ila, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku. Ga irin su Abdullahi ibn Salam wanda ba su juya da baya ba, sun yi imani, kuma Allah, annabi ya ce Allah zai ba su ladan su biyu, zai ba su ladan imani da Attaura, zai ba su ladan imani da Qur'ani. So sai mafiya yawa suka juya da baya, minkum, daga cikin ku. Allah ya ce wa antum, alhali ku din, mu'riduna, kuna masu bijirewa. Laifin su biyu ne. Kalmar asalin tawallaitum da jiki ake juya da baya. An ce kalli kudu, sai kai haka, to shine kai me? Ka juya da baya. Mu'riduna kuma ana iya yin sa ko da jiki ko da fiska. Shine kalli nan, sai ka yaka kallo. Ko kuma a ce karɓa, sai ka ce ba zan karɓa ba, to shine me? Mu'riduna. To su abu biyu suka yi: sun juya wa dokar baya, na biyu kuma sun bijire mata. Bijirewa shine sun ki karɓa su yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. A ribar duniya shine abin da Allah ya faɗa a karɓa a yi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari sai a bar shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin dukkan umarninsa. Na'am, aramma.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Wa idh akhadna mithaqakum, a lokacin da muka riƙi alƙawarinku, la tasfikuna dima'akum, cewa kada ku zubar da jinananku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku riƙa cire kawunanku daga gidajenku, thumma aqrartum, sai kuka tabbatar da hakan, wa antum tashhaduna, kuma kuna masu shaida, an muku alkawari kun karɓa. Wa iz akhadna, sai mu kaddara wa dhkuru iz akhadna, ku tuna lokacin da muka karɓa, muka riki mithaqakum, shine al-ahadul muakkad bil yamin, muka yi alkawari da ku tsakanin Allah da Banu Isra'ila an yi alkawari, shine la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jininku. As-safku shine zubar da jini, amma kasalin an ce as-safku dima ko safku dima ana nufin kisan kai ne, ba wai kawai ka huda jikin wani jini ya fito ba. In an ce kar ku zubar da jini a lafazin Qur'ani da hadisi, ya nufin kar ku kuskura ku yi me? Ku yi kisan kai, shine la tasfikuna. Ko as-safku ko as-saffu duk ɗaya ne. Kar ku riƙa zubar da jinananku shine dima'akum. Damun shine mufradi, dima'akum shine jam'in jini. Kalmar kar ku zubar da jininku ba ana nufin kada mutum ya je ya kashe kansa kadai ba ne, a'a. A babin yan uwantaka, kai da ni addinin mu ɗaya. A ka'idar musulunci in na kashe ka, na kashe kaina ne. In ka kashe ni, ka kashe kanka ne. To by implication shi yasa kace kar ka kashe kanka, shine kashe dan uwan kana kashe kanka ne. Shine la tasfikuna dima'akum, ba wai kawunan ku ne kar ku kashe ba, saboda kashe dan uwanka a matsayin kashe ka ne. Kar ku riƙa kashe juna, addini ya haramtar da zubar da jinin juna.
Mu duba hatta fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, a hajjinsa na bankwana ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum fi hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha." Da ya kammala ya ce: "Hal ballagtu?" Suka ce: "Na'am." Ya ce: "Allahumma fashhad." Ya ce: "Lalle jininku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne juna su ci na juna. Ka ci mutuncin musulmi haramun ne, ka zubar da jininsa haramun ne, ka ci dukiyarsa da barna haramun ne." Annabi ya gama ya ce sahabbai: "Na isar?" Suka ce: "Eh." Ce: "Allah kai ne shaida, na isar musu." Addini ya damu da ababe guda ukun nan, suna daga cikin makasidu shari'a, shine kare rayuka. Dole zama a gwamnati, in dai wai ana ba wa musulunci muhimmanci, to kare ran 'yan adam wajibi ne. Shi yasa za ka ga Saudi Arabia, ko tafiya kake, kai kake tuka mota, amma za ka ga alaman billboard, signboard akan hanya, ana maka wa'azi: "Ya ayyuhas sari, almautu asra'u minka." Ya kai mai gaggawa direba, mutuwa ta fi ka gaggawa. Za a maka nasiha, duk gaggawan da kake, mutuwa ta fi ka gaggawa. Duk mai irin waɗannan kalmomi ne na tunatar da kai. Kana tafiya za ka ga alama akan hanya, menene? Ka tafi a hankali. A ko ina za a baka kar ka wuce kilomita 80 a nan, nan kar ka wuce 100, nan kar ka wuce 60. Duk wannan menene? Duka wannan wai tsari ne na kada a yi ganganci a zubar da jini. Saboda yadda ake mutunta jinin mutane kenan, ana kiyaye jinin mai imani. La tasfikuna dima'akum. To haka Allah ya gaya banu Isra'ila, kar ku riƙa zubar da jini. Zubar da jini tsakaninku da juna haramun ne, kashe junanku haramun ne. Bare a yanzu mai imani musulmi al'amarin ya fi tsanani. A wani hadisi ya tabbata, ya zo a mauqufi, ya zo kuma a marfo, cewa annabi ya kalli Ka'aba, ko Ibn Umar ya kalle ta, ya ce: "Ma a'azamuki wa a'azamu hurmatuki." Sai ya ce: "Wal mu'minu a'azamu inda Allahi minki." Mumini ɗaya ya ce: "Ka'aba, me kai ki daraja, me kai ki girma?" Ka duba girman ɗakin Ka'aba da darajarsa. In ka kalla ido da ido sai ka ji baka so ka daina. Duk time da ka kalli Ka'aba, ka je haji ko umra, sai ka riƙa jin wani daɗi a ranka. Idan kana iya gaya maka ran da ka gani, zuciyar kana iya ce maka baka taba ga abin da ya faranta maka rai irin wannan ba, ido da ido. Ka ce: "Yanzu ni ne a wurin nan?" Annabi ya kalli Ka'aba ya ce: "Kai Ka'aba, kina da daraja." Sai ya ce: "Amma fa mumini ɗaya a wurin Allah darajarsa ya fi naki. Darajar ka a matsayinka na mumini, insha Allah, ya fi darajar Ka'aba a wurin Allah." Duk yadda muke girmama Ka'aba, ba da ka jinin musulmi guda ɗaya ba. A hadisin Nasa'i rahimahullah, annabi ya ce: "La zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim." Duniyan nan a wurin Allah a ce babu ita innocently, ta gushe, shi yafi sauƙi da a yi zalunci a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, ji annabi. Gara duniya ta tashi a wurin Allah fi sauƙi. Tashin ta innocently ya fi sauƙi da zubar da jinin mai imani ɗaya. Shi yasa addinin musulunci ya kai makura wajen mutunta ran ɗan adam. Ran ɗan adam, shi yasa wanda ma ba musulmi ba, kafirin amana, annabi yake cewa me? "Man qatala mu'ahidan lam yajid ra'ihatal janna." Ka kashe kafiri mai na amana, annabi ya ce ba za ka sheki kashin aljanna ba. Wannan duka mai kyau mana yadda musulunci ya damu da jini. To tun gabanin zuwan annabi manzon Muhammad sallallahu alaihi a cikin Attaura, haka Allah ya ta gaya banu Isra'ila kar a zubar da jini, ba a yadda ba, saboda jinin dan adam iya da daraja. Sannan na biyu kuma ya ce me? Wala tukhrijuna anfusakum, kar ku riƙa cire kawunanku, min diyarikum, daga gidajenku. Allah subhanahu wata'ala ya haramtar muku koran juna a gidaje. Shine irin yadda yanzu ake gari guda ya tashi, anguwa gada a tashi, irin abin da ke faruwa a Syria, a kori mutane daga ƙasar su tafi inda ba su za su je ba. Wasu tafi Turkiya ne, ku je can a ce an tara boda, za su je Turai, Italy an hana su shiga, a'a sun tafi Estonia an hana su shiga, a'a sun tafi Paris, France an hana su shiga, sun je boda. Duk wannan abin tausayi ne. Shi yasa Allah ya ce: "Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum." Kar ku riƙa cire kawunan ku daga gidajen ku. Diyarun jam'i ne na darun, guda ɗaya shine gida, dar. Diyarun ala wazani fi'alun. Kar ku riƙa cire juna a gidajenku, kar ku riƙa yin abin da zai tada ku gaba ɗaya a garuruwan ku su fi ƙarfin ku. Shine wala tukhrijuna, ai la yukhriju ba'dukum ba'dan min diyarikum. Shine kar ni in zalunce ka in kore ka a gari, ko kai kai sanadin korata, shine ba daidai ba ne. Ba wai mutum ya kori kansa ba, a'a, kar ku riƙa yi wa junanku. Shine wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku riƙa cire junanku daga gidajenku. Wato magabata suka ce rashin gida, a kori mutum a ƙasarsa ya rasa ina zai shiga. Ibnu Usaimin rahimahullah ke cewa wani lokaci kuncin Ya fi sauƙi a ce mutum ya rasu. Ba za ka taɓa sanin fitinar rashin wajen zama ba sai lokacin da ya faru gare ka. Ba fa gidan ne baka saya ba, a'a, garin ka yafi ƙarfinka, jihar ka tafi ƙarfinka, ƙasar ka tafi ƙarfinka, ka je jeji da kai da 'ya'yanka, baka tunanin future su gaba, rayuwa gaba, baka tunanin makaranta, baka tunanin abincin da za su ci. Ka bar kasuwancinka, ka bar gidanka, ka bar dukiyarka, sun fi ƙarfinka a garin, ka bari ka tafi wani wurin da baka da abin da zaka ci, da mutuncinka da darajarka, kuma ka je ana koranka koran kare. Kun zo boda an ce ba za ku shiga ba, an hana ku. Ko ku je ku a tara ku a jeji gindin bishiya ana san muku abinci kuna layi, wanda alhali da kai kafi ƙarfin abincin mutum 100,000 ma, amma yanzu layi kuke ana san muku. Ba za ka taɓa sanin fitinar rashin samun matabbata ba sai ya faru ga mutum. Duk labarin da aka baka wai ne, amma in ka samu wanda abin ya faru gare shi ya gaya ma, ba ka san shi za ka yi kuka ba a rayuwarka. Don Allah fa ce ja'ala lakum min buyutikum sakanan, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah ya sanya muku nutsuwarku a gidajenku. In kana neman nutsuwa, peace and tranquility, to shine ka shiga gidanka ka zauna lafiya. Amma ranar da gidanka ya fi ƙarfinka, garinka ya fi ƙarfinka, ƙasarka ta fi ƙarfinka, to maganar nutsuwa ya ƙare. Da kai da iyalinka da 'ya'yanka ba ka sanya za ku je ku ba. Yanzu akwai wanda suke makaranta shekara 5 sai a yanke musu. Yanzu tun da aka fara yaƙin Siriya maganar makaranta ta ƙare. Ba yara da ba sa tunanin makaranta. Zama na a jami'ar Islamiyya ina tare da ɗan Misira, ɗan Siriya da yana karantarwa a faculty mu, Dr. Ahmad. Kullum magana sa kenan akan waya, a'a wane ya rasu, wane ya yi kaza. Abin da ya ban mamaki, aka ce wane ya rasu, sai ka ji ya ce to alhamdulillah shi kan ya huta. Wallahi sun kai mataki da a ce mutum ya rasu ga ana masa murna, saboda kuncin rasuwar ya fi sauƙi. Ya ce da yawansu inda mutum ya kashe kansa halal ne, ya ce ya tabbatar da Allah a kullum mutum 1000 za su iya kashe kansu, kawai matsalar su ba halal ba ne. Sai ce sai kaga mutane sun turo tambaya, wai ya halatta kunci ya sa an kashe kaina? Saboda suna ga yafi sauƙi. Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta yamurra rajulu bi qabr rajul fa yaqulu ya laitani makana. Hadisin Bukhari. Fiyayyen halitta ya ce ba za a yi kiyama ba sai mutum ya wuce kabarin mutum sai ya ce ina ma da ni ne a kabarin nan da na more, ina ma da ni ne a cikin ƙasa, shi kan wani ya mutu ya huta. Shi yasa raba mutum da ƙasarsa da garinsa ya fi ƙarfinsa akwai abin tausayi. Shi yasa Allah ya ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku riƙa cire kawunan ku daga gidajenku. Don ko bautan Allah baya yiwa sai an zauna a gida an nutsu. Thumma aqarartum, sai kuka yi ikirarin wannan. Ikirari shine kuka tabbatar da haka, kun amince. Wa antum alhali ku tashhaduna, kuna masu shaida. Na'am.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. وما الله بغافل عما تعملون.
Thumma bayan nan antum ku ha'ula'i ga kunan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunan ku da Allah ya hana ku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan wani ɓangare a cikin ku na cire wani ɓangare daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi, kuna taimakekeniya a kansu bil ithmi da zunubi, wal udwan da wuce iyaka. Wa iyatukum usara, idan fursunonin yaƙi sun zo muku, tufaduhum, akan ku yance su, kuna yantansu. Allah ya ce wasu daga cikin ababen da kuka yi, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum.
Amma haramun ne akan ku cire su a gidajen. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku yi imani da sashen littafi, wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce wa sashi. Za ku yi imani da ɓangaren Attaura ku kafirce wa ɓangare, ko kuma za mu yi imani da ɓangaren Qur'ani mu kafirce wa ɓangare? Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu sakamako ga duk wanda ya aikata wannan a cikin ku illa sai khizyun, taɓewa, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranar kiyama, yuradduna, za a mai da su ila zuwa ga ashaddil azab, mafi mai tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai kasance mai gafala ba, amma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa. Wa fi qiratin amma ya amaluna, bisa ga abin da suke aikatawa. Thumma, in aka yi adafi da thumma, iya nufin bayan na farko zuwa na biyu akwai ɗan lokaci. Bayan an riƙe alkawarin kuwa, idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sun karɓa. Allah ya ce thumma, bayan nan, antum ku ha'ula'i, ga kunan, taqtuluna anfusakum, kuka ci gaba da kashe junanku. Banu Isra'ila sai suka koma kawai suna ta kashe juna, wane kashe wane, wane kashe wane, shine kuna kashe kawuna. Ai bi ma'ana yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashi na kasa shashi, wanda Allah ya hana. Na biyu kuma ya ce kar ku cire kanku daga gidajenku. Sai ya ce kuma wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum, min diyarihim, sai kuma kuna cire wani ɓangare daga cikin ku daga gidajensu. Kaga duk abin da aka ce su yi na alkawari sun warware. Kar su yi kisan kai, sun ci gaba da kisan kai. Kar a riƙa koran juna daga gidaje, an zo ana koran mutane a garuruwansu. Allah ya ce ba nan kaɗai ba, tazaharuna alaihim bil ithm wal udwan. Tazaharuna, wata kira'a kuma tazaharuna. In asalin tazaharuna ai ta ta'awanuna, kuna taimakekeniya. Az-zuhur iya zuwa kuma da ma'anan al-ulu, shine kamar yadda Allah yake cewa liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, ai shine liyuliyahu, don Allah ya ɗaukaka shi. To da haka tazaharuna ai ta ta'awanuna. In ka ce tazaharuna, ta ta'awanuna. In ka ce tazaharuna, asalinsa kuma ta tazaharuna ne, sai ta'un ɗaya ta shiga cikin ɗaya. To da ta'un ta shiga cikin za, saboda in mun karanta idgham ai suna da alaka ta za, to shigan ta'un cikin zalun sai aka yi shadda a kansa kawai sai ta ɓace, to sai zama tazaharuna maimakon ta tazaharuna. To shine tazaharuna, kuna taimakekeniya na juna, alaihim, a kansu, da mai bil ithmi, da zunubi, shine bil ma'asiya. In wani zai zalunci wani, sai a yi taron dangi a riƙa zaluntan mai ƙaramin ƙarfi, shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, da kuma ƙetare iyaka. Ga al ithmi, ga al udwan, duka waɗannan guda biyu kuna yi akan me? Akan junanku. In an ce bil ithmi shine bil ma'asiya, wal udwan kuma az-zulmu. Shine bil ithmi shine da sabon Allah, wal udwan kuma zalunci. Dukkan zalunci sabon Allah ne, amma ba duk sabon Allah ba ne zalunci. Misali, akwai abin da sabon Allah ne ba zalunci ba. Wanda ya sayi giya ya sha, me yayi? Yayi sabon Allah, ma ya zalunci wani a lokacin? Bai yi ba. Amma wanda ya maru wani, yayi me? Yayi zalunci kuma yayi sabon Allah. Wanda ya kashe wani yayi zalunci, yayi sabon Allah. Amma wanda ya ƙi yin sallah bai yi zalunci ba, amma kuma ya saba wa Allah. To bil ismi shine kuna laifin da ku yake cutarwa a lahira, ba ku taba haƙƙin wani ba. Wal udwan kuma kuna zalunci da yake taba haƙƙin wani, wanda shi ma a cikin sa akwai ma'asiya da. Wa iyatukum usara, idan usara suka zo muku. Usara jam'i ne na asirun. Asirun kuma mutum da aka kama shi yake neman fansa, aka ɗaure shi da igiya, don dan an kama mutum ɗaure shi ake yi. To usara shine jam'in asirun. Ana iya jam'i biyu, ko ka ce asirun ala wazani fa'ilun, usara ala wazani fu'ala. Ana kuma iya jam'in sa da me? Asra. Ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min al asra. To in ka ce asra jam'i ne na asirun, in ka ce usara jam'in asirun ne. A Larabci kalma ɗaya ana iya mata jam'i ta fiskoki da yawa. So wa iyatukum usara, idan bayi suka zo muku ko kuma ƴan uwanku da aka kama suke neman fansa, Allah ya ce ku fanshe su. To a nan sai ya ce tufaduhum, a nan kan kuna fansan su. Umarni uku aka ba su, sun yi ɗaya suka warware biyu, amma Allah ya ce sun yi imani da sashi littafi, sun warware sashi. An ce kar ku kashe junanku, sun kashe.
Kar ku kori juna a garuruwa, kun kora. An ce ku fanshi yan uwanku an kama su, sai kuka fansa. Sun ƙi yin biyu, sun yi ɗaya. Shi yasa Allah ya tambaye su ya ce ai wannan wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Dan kun yi ɗaya ba ku yi sauran ba, ai koran su da kuka yi a garin kuma ai haramun ne akan ku. Kun cire su a gidajensu, to me wani taimako kai? Ka fanshi mutum ka kore shi a garin da yake son zama, ka ce ba zai zauna ba. Shi yasa Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? Yanzu za ku yi imani da sashi littafi ku kafirce wa sashi? Saboda sun yi imani da wata ɓangaren shari'a sun ki wata. Shi yasa fa musulunci idan za a yi shi 100% ake. Ba a ce ba za ka yi kuskure ko ba zan yi ba, zan yi kuskure, za ka yi, zai yi. Amma fa wajen ƙoƙarin mu 100% ne. Kar mu riƙa yi da wayo, za mu yi wannan ba za mu yi wannan ba. Wannan ya shiga cikin imani da ɓangaren musulunci da kafircewa ɓangare. Kowanne sai ka yi ƙoƙarin yi, kana ƙoƙarin shaidan ya yi nasara akan ka, wata ran ba kai ba sai ka nemi gafarar Allah. Amma irin yadda muke da gangan ka ƙi yi, a yi magana ka ce ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda yanzu ya zama fatawa kowa yana iya yi addini. Wanda bai taɓa karanta addini ba mufti ne yanzu a musulunci. Da kansa zai wa kansa fatawa, tashi kai sallah kai, ayi Allah ya ce ayi fattaqullaha masadatu. Shi fa ana kira sallah wai ba zai ba, kuma wai aya yake ja. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Kowa yana magana akan addini. Mutum zai tashi ya ɗauki mota ya kai ta wanki, a wanke ta, a goge ta, ya gama ya tafi ofis ya huta, ya fito ya tafi temple, ya je ya kalli ƙwallo ko ya je yi gym ko ya komai ya kammala, ya zo gidan ice cream ya sha, ya kammala komai, ya zo bakin gida ai magana a ja hadisi ya ce la'ifi ne. La'ifi ne hadisin. Saboda me? Saboda ya saba san ransa. Shi addini bin sa ake, kuma ba a addini sai da ilimi. Yanzu ka taba ga wanda bai zama likita ba kawai buɗe asibiti ya zauna ya ce shi medical doctor ne? In ma ya faɗa haka ne shi ba a kama shi? Ba ka karanta addini ba, ka karanta fahimta ba, bai fahimta ba, sai ya zama shi mai fatawa ne a musulunci. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Duk ya shiga cikin afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon imani da Qur'ani. A za mu dakata a nan, za mu tashi afatu'minuna bi ba'dil kitabi din wa takfuruna bi ba'din, na da alaka da ayar gaba. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.